Duk wani abu da Trump ya ce wai zai furta cewa zai yi yanzu yanzu, kar ku yadda, ba zai iya ba. Shi yasa lokacin da Trump ya ce wai zai shafi the whole civilization daula Tonight da ya ce a doron ƙasa, wa'adin ya zama to saura sa'o'i 48.
Will die tonight.
Khadija ta tambaye ni a program wanda na saka program ɗin ma na ji shi ɗazu da safe. Ta ce, "Ya ka gani, baba?" Na ce Trump ƙarya yake. Yanzu wannan harin da ya ce zai kai nan ba mun yi program da An yi.
Kwarai da gaske. Ina za a yi?
Trump ɗin kenan.
To baba, idan muka kalli ita ƙasar Oman wacce aka yi waccan barazana tashinta daga aiki, ita ma in ta yi katsalandan a wannan yarjejeniya, ta daɗe tana taka rawa wajen isar da saƙonni tsakanin ƙasashen da ba sa magana kai tsaye da juna. Shin wani sirri ko wani tasiri wannan ƙasa ta Oman take da shi wanda ya bata amincewa tsakanin ƙasashen, kamar yadda a baya Pakistan ita ma ta shiga ta ƙasashen da suke shiga tattaunawa tsakanin ƙasashe guda biyu? Shin wata amincewa suke samu ta musamman sai su shiga? Kuma menene iyakacin iyakar wannan iko da suke da shi na shiga idan yanzu ƙasa ta shiga matakin ɗaukar fansa ko kuma ramuwar gayya? Wata ƙasa da take matsayin ƙasar da take ƙoƙarin samar da daidaito shiga tsakani tana da wani hurumi da za ta iya takawa, ko kuma an wuce babinta?
To ka san ko a mu'amalar mu ta mutum da mutum, akwai mutumin da in ya gagara kowa ya gaya masa ya ci, wanda kare yana daga gefe sai a ce, "Ka tuntuɓuwa ne?" "Ban tuntuɓa ba." "Je ka ka gwada sa'arka." Shi kada yake gaya masa ya ci. Shi yasa ai dama da abin duk da ya gagaru wani, to abin da ya fi zama mafi sauƙi a wajen
A gurin wani, ƙwarai da gaske.
Ita dai Oman idan ka duba, wato kusan abubuwan da ake bata matsayi da respect da girmamawa a diplomasiya, za ka ga galibi bata cika shiga sharo ba shanu ba. Kuma duk wata ƙasa da ake gaba da ita, in ana so a sasanta da wata ƙasa da suke gaba da juna, suna da lafazin harshen da suke jawo hankalin waɗannan abokan da suke yaƙar junansa, su sha ruwan alwala su mai da takobinsa a cikin kube. Galibi ka san dattijantaka ko a mutum ne ba a ƙasa ba. Akwai ƙasashe na duniya waɗanda suka samu wannan diplomatic prestige, wannan wato mutunci da suka samu ta fuskar diplomasiya. Kuma ai dama ita diplomasiya, ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo a nan shine ƙasa takan iya taka rawa wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin abokan gaba. Ai hulɗa ce ta kawo haka. Idan ba a ga maciji, ba za a samu irin wannan intervention ɗin ba. Sannan kuma babu wani tsari a dokar duniya da ya ba da iyakar a inda ƙasa za ta ja burki akan irin wannan ƙoƙarin da take na ganin ta sasanta ƙasa da ƙasa, illa iyaka sai dai kawai idan kuma akwai wasu abokan ɗasawa ɗin. Yanzu kamar ita America, ai kaga me yasa Iran, me yasa Oman ta samu kashe daga hannun Donald Trump? Ai saboda tana ɗaya daga cikin ƙasashen da Trump ɗin yake gani suna cikin aljihun Amurka a wannan yanki na Gulf. Kuma tana ganin ai abokan hulɗa ne wanda ka san wadda ta tabbatar da cewa ta same su a hannu biyu, kuma tana ganin cewa ai ita ce kaɗai za ta iya ba su duk wani protection, duk wani goyon baya da kariya in suka fada cikin tasko. To don haka kila su a iya kallon kada su yi nisa wajen abin da su gashi ba katsalandan ba ne ba. Ai duk wanda ya shiga ya sasanta rikici tsakanin abokan gaba ba katsalandan mai mediation ne, sanya baki domin a saka mu bakin zara. To amma a language, diplomatic language, harshen diplomasiya irin na America, wai katsalandan suka yi saboda abin da bai zo daidai da ra'ayin Amurka ba. Da America ta yi bayan opinion, ta ce eh, abu ne da take ganin yana da fa'ida ga bukatun ta ita kuma, to da sai a zo a ba da public statement daga White House ko daga ma'aikatar harkokin waje, a yi ba hukumomin Oman akan irin abin da suka nuna na dattijantaka. Illa iyaka ra'ayi yake sabawa da bukatu. America ta yi wa abu fahimta daidai da saranta, shine cognitive bias din.